Duk wanda Allah ya so shi da wannan saƙon ya zo gurin shi, ya ce alhamdulillahi. Alfarman manzan Allah, babu abin da za ka yi ma Allah sai yi wa annabi salati da godiya gare shi. Wannan saƙo ne a cikin gaugawa a turawa masoya annabi Muhammadu saƙon nan, ko ina ya yalwata, kowa ya samu. In Allah ya yarda, abin da zan faɗa maka a yanzu, idan har ka haɗa abin da na ce, za ka ga abin da na faɗa. Alfarman manzan Allah, Allah ba zai kunyata ka ba in Allah ya yarda. Don haka ka tura ma al'umman manzan Allah da sauri, kar kai wasa gurin yin sharing ɗin shi. Sannan ka yi ƙoƙari ka ɗauka ka jaraba. Masifar talaucin da yake damuwanka, ka daɗe kana ta nema amma kuma ba ka ganin albarkan neman. Kana so Ubangiji ya sanya ma neman da kake albarka, ko ka tafi wani gari kana ta neman kuɗi amma ka rasa, in ka samu kuɗin baka ma aje ba balanta ne ka turo gida. Ko kuma a'a, kana kasuwa, kasuwan da ana yi da kai kana jin daɗi, amma komai yanzu ya rufe ma, ya lalace ma gaba ɗaya. Billahi la ilaha illa ko da jifan ka mutum yake yi, ko baki ya sanya ma, ko ido akan kasuwarka, in ya kai shekara guda ko shekara 100 yana maka wannan sa idon ko wannan jefe-jefen, daga ranar da na faɗi wannan abin ka ɗauka ka aikata, albarkan manzon Allah duk abin da ya maka ya koma masa. Ka ɗauka ka jarraba ma 'ya'yanka su kansu, ka jarraba ma kanka, bai da wahala. Abubuwa ne 'yan kaɗan wanda suna da matuƙar amfani sosai da tasiri a jikin mutum. Kuma ko mace ko namiji ko yaro ko babba, duk wanda aka ba wannan sirrin an yi daidai, alfarman manzon Allah zai ga karamci da gurin Allah. Kuma duka itatuwa ne, babu abin da ya kauce ma sunnan Allah ko sunnan manzon Allah. Wannan mujarraban ne da izinin Allah, duk abin da na faɗa in ka gwada zai yi da izinin Allah. Ana nemo ganyen gamji na farko kenan, iyayen da ya sawwaka. Ganyen gamji, zan ɗora muku gamji hoton shi ku gani. Sai na biyu, za a nemo a kunnuwan magarya, ma'ana ganyen magarya kenan, za a nemo ganyen magarya. Sai na uku, za a nemo ƙaiƙai koma kan masheƙiya, ƙaiƙai koma kan masheƙiya. In baka san shi ba, dan Allah ka je kai tambaya, kar ka zo ka dame ni, bana so. Eh, bana so gaskiya. Sai na huɗu, za a nemo farar biya rana, farar biya rana, abin nan take bin rana haka idan na ce faɗuwa. In Allah ya yarda, wallahi ko kai ne ka fi kowa talauci a duniya, in ka haɗa wannan sirrin, alfarman Muhammadu Rasulullahi, sai ka canji daga wurin Allah. Ka je ka samu waɗannan guda ukun da na faɗa, ka haɗa su ka daka. In dai sun daku, ka shanya su su bushe, ka ƙara dakawa sun zama gari. In ba za ka iya ba, zuba su a cikin ruwa a ran nan da ka ɗauki, yi bismillah, yi wanka da su, ka ɗan iba kaɗan ka sha. In za ka iya riƙewa, riƙe tsawon kwana 3 kana wanka kana sha, ka ga ikon Allah. Alfarman Muhammadu Rasulullahi, duk abin da ka riƙe a hannunka, wallahi kan shekara ta zagayo sai ka yi mamakin yadda Allah zai mai da shi. Kuma za ka ga tun a cikin satin yanzu za ka kuɗi kamar kai kaɗai Allah ya fi so, yadda za ka ganin ƙaruwa tana zo maka. Malaman da suke ba da sirri a social media da yawa sun san wannan sirrin, wasu suna kuma amfani da shi, kuma wasu suna haɗa sabulu da shi, wasu kuma suna haɗa abubuwa daban-daban da shi, wanda suka sani kenan. Akwai manyan malamai a social media wanda suke ba da sirri, wasu in sun ba da sirrin za a kawo ba ingantacce ba ne ba. Tsakanina da Allah, akwai wani bawan Allah wanda na ji ya ba da wani sirri sama da shekara 2 zuwa 3, na san sirrin kuma na san yanayi. Ni ban taɓa faɗin shi ba, amma na ji ya faɗa. So saboda abin yana da ɗan tsawo ne na wurdi ne, amma in dai aka sai an samu wannan kuɗin, alfarman manzon Allah. So don haka wannan yana yi, yana yi, ya ma wuce yana yi kawai. Malam, ka ɗauka ka jaraba, albarkan manzon Allah zai yi. In ka gwada za ka samu biyan buƙata akan abin da na faɗa maka. Kana gwadawa, in Allah ya yarda, kana yin wannan wankan kaɗan sha, babu rana babu lokaci, ka ku zo ku damu da tambaya, bana so. E, kana gwadawa, albarkan manzon Allah zaka komai naka ya warware, taurarinka sun buɗu, komai naka ya canza. Allah zai riƙa, in ana bin ka bashi kamar da yawa ya ma yawa, ka jarraba wannan sirrin. Wallahi malam, zaka yi karamci daga gurin Allah, zaka ga warwara na rayuwanka, abubuwanka zai warware ya tafi daidai, alfarman manzon Allah. Dan haka ai sharing dan al'umma annabi ta karu. Kar ai wasa da sharing, ayi sharing, ayi wa annabi salati, ayi wa annabi salati. Wannan sirrin yana yi, yana yi, billahi lazi sai an mun addu'a. A jaraba, sai an mun addu'a in Allah ya yarda. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya ban mu da sirri na Rasulullahi. Wannan sirri yana yi, yana yi, yana yi. Duk bashin da ya damu mutum da talaucin da yake damuwa ka, dan Allah ka nemi wannan abubuwan guda huɗu ka jaraba. Ka daka su kawai haka nan, zuba su ma a ruwa kai wanka, ka dafa su kai wanka da su, ka gani irin karamcin da za ka gani a wurin Allah.
Ai shi yaron ine muku fatan alkhairi. Allah ya ban mu da sirrin na Rasulullah. Ran Litinin wannan mai zuwa in Allah ya da 27 ga watan Bature nake yin maulidin gidana. Eh, maulidin gidana wanda nake na duk shekara, ga wanda Allah ya ba ikon zuwa, wanda Allah ya ba ikon zuwa bai mana addu'a. Sannan magani na fito na faɗa muku cewa ina kai 2 million followers zan raba magani roba 100. Yana nan ana ba mutane. Wanda yake so akwai account ɗin yara na suna nan na yi tagging ɗinsu, za ka iya magana sai ya aika maka da shi insha Allahu. Ine ma kowa fatan alkhairi. Na ba da dalilin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama. Wanda bai samu damar zuwa ba ya mana addu'a, wanda Allah ya ba ikon zuwa kuma to alhamdulillahi, muna masa marhaban da zuwa. Bakin manzan Allah na nesa na kusa da wanda ma ba su samu damar zuwa ba suke mana addu'a, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya ƙara sirri da kusanci da manzan Allah. Allah ya ba mu da manzan Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi.